Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa, kuma muna fatan ana ƙayatuwa da yadda shirye-shiryen suke zuwa ɗaya bayan ɗaya. Wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu, wato tattaunawa da babban bako kenan. Abdul Fatah, barkanmu da dawowa.
Ta wannan haka yake, barkamu da dawa masu kallo tare da Fatima, inda muka je muka dan kurbi shayi kuma muka ci gaba da nishaɗi. Inda a yau muke tare da babban bako wanda kasancewar yau ne wato shigowarsa na farko cikin shirye-shiryenmu, wato a Ibrahim Sani Mai Nasara, wanda ake kuma shugaba na wata ƙungiyar muryan yaran PDP na ƙasa gabaki ɗaya. To a Sani Ibrahim Mai Nasara, barka da shigowa.
Barkanmu da wannan lokaci.
To alhamdulillah, muna godiya da wannan amsa gayyata tamu da kai a cikin wannan sanyin safiya din.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, za mu dubi wato maudu'in namu shine me kake ganin ya bambanta siyasar 2023 da sauran zaɓuɓɓuka da suka gabata, in ga duba shekara ta 2019, shekara ta 2015, shekara ta 2011, shekara ta 2007, shekara ta 2003 da kuma in ka koma 1999.
Alhamdulillahi, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Alhamdulillah, ina godiya da wannan dama da aka bani na zuwa wannan gidan TV mai albarka. Alhamdulillah, abubuwa da yawa sun faru, akwai bambance-bambance kamar yadda Bahaushe ke cewa kowane allazi da nashi amanu.
Na'am.
Kuma an ce wani kafaru gare shi, in ji dan kwairo.
Lallai ka.
Abubuwa da yawa sun faru, akwai bambance-bambancen siyasa da zaɓuɓɓuka daga 1999 zuwa 2003 da muke hari a yanzu. Abubuwa sun faru na alheri da aka san haka. To bambancin da muke gani a bayyane yake, wanda kowa ya san shi, domin na sha faɗi a fira iri-iri da nakan yi da kafafen watsa labaru irin wannan. Daga 1960 da muka samu 'yancin kanmu zuwa yanzu, ina ganin kamar ba a taɓa yin wata jam'iyya ma wanda ta samu dama ta yi ma Najeriya abin da ake so a siyasance kamar in ce maka jam'iyya ta PDP ba. Abin da ya sa an yi jam'iyyoyi daban-daban tun daga su Sardauna da sauransu, amma ba a samu wata jam'iyya da ta sanya basira da hikima da bikira, Allah ya bata sa'a, ta rungumi dimokuraɗiyya, ta taushi sojoji, ta taushi ma'aikatan gwamnati, ta taushi 'yan ƙasa wurin daidaita al'amuransu da kusan yi musu abubuwan da suke so, ko da ba 100% ba, irin jam'iyyar PDP. Shi ya kai mu ga matsayin da ake ciki yanzu, har dimokuraɗiyyan ta samu gindin zama da wasu suka zo suke waƙa cika tashi a tafiyan da ake yanzu. Saboda haka ko ba komai ta nan wurin za a ce ma PDP mun gode da irin wannan abu, domin idan dimokuraɗiyyan ba abun arziki ba ne, ba abun alheri ba ne, wanda suke tutiyan dimokuraɗiyyan yanzu da ba su shigo sun yi ta ba. To su waye sala? Za a ce jam'iyyar PDP. To bambancin na biyu shine tsarin da wa'incan wa'inda suka gabata a gwamnati kamar PDP kenan suke da shi ba iri ɗaya ne da wannan ba. Su tsarin wa'incan tsari ne na adalci, tsari ne na kyautatawa jama'a, tsari ne na kawo ci gaba a ƙasa. Ita kuma wannan tafiya da ake yi tsari ne ake yi daga ƙauri sai gwiwa. To kaga akwai bambanci tsakanin wancan da wannan. Sannan idan ka ɗauko maganar zaɓe da ake yi, za ka ga PDP ta yi 16, APC yanzu tana nema ta ƙara kenan takwas ɗinta. To idan ka tambaye ɗan Najeriya bambancin jiya da yau, zai baka amsa. Ai Buhari ya faɗa mana, ya ce jiki magayi. Shi ya faɗa da bakin shi. Saboda haka yanzu 'yan Najeriya sun bambance tsakanin aya da tsakuwa. Ba wanda za a ce mishi ga gabas ka kalle ta ita ce alƙibla, ko kuma nan ne kudu ita na alƙibla. Ka san hagunka, ka san damanka. Saboda haka baka buƙata a faɗa maka ga hanyar da zaka bi. Saboda haka akwai bambance-bambance da dama wanda za a ba wa kowanne maki daidai gwargwadon iya abin da ya yi a maganan shugabancin shi.
Na'am, to Mai Nasara, idan muka dubi jam'iyyar taku za mu ga cewar akwai matsaloli da aka samu tun daga wato ran da aka gudanar da zabukan fidda gwani, Wanda wasu suke ganin cewar ba a yi musu adalci ba, suna ganin cewar ba a yi daidai ba, a'a daidai makamantansu, suka wanke takalminsu suka tafi wato kotu, inda kuma suka je su kotu ta tabbatar da adalci, ma'ana har ta soke wasu zaɓuɓɓuka in wasu wani wajen ta ce a sake. Yanzu misali da muka ɗauki misali da jihar Zamfara, inda aka soke zaɓen fidda gwani na ɗan takarar gwamna, wato Dr. Dauda Lawal Dare, wanda sai da aka sake kuma da yardan Allah ya ƙara cin shi wannan zaɓe ɗin. Idan muka dawo jihar Kaduna, jihar da ka fito, akwai shi Mr. Lar, wato ɗan majalisar dattijai da aka soke wani ɗinsa. Idan ka dubi jihar Adamawa, ita ma APC tana fama da wannan matsalar ɗan takarar gwamnanta, wato ya takarar gwamnanta da dai makamantansu. Ba ka ganin wannan zai iya kawo muku cikas dangane da waɗannan soke-soke da aka yi ta yi, waɗanda ake ganin cewa watakila ba ku shirya ba ma?
To alhamdulillah, na ji daɗi da kai mun wannan tambayan. Shi ka san idan teku ya cika ya tumbatsa, ya wuce maganan guga ko bokiti ko tirela ta ɗiba.
To.
Ita albarka ne PDP take da shi. Duk inda kaga ana cece kuce al'amari, to alaman haske ne da albarka zai. Rigima kama abin da ya faru a Zamfara na maganan soke zaɓe da aka yi na Dr. Dauda Lawal Dare, ba komai ba ne, shari ne na APC.
To.
Saboda sun fahimci sun faɗi zaɓe.
Na'am.
Idan ka ɗauko wanda yake jayayya da Dauda Lawal Daren, shi ma ya san akwai bambanci tsakanin lamba ɗaya da lamba biyu. Sun yi zaɓen su, kowa ya san capacity na ɗan takarar da ya ci, shi Dr.
Na'am.
Dauda Lawal Dare. Kowa ya san bambancinsu da shi wanda yake kai ma yanzu gwamnan, wato shi tsohon gwamnan jihar Zamfara Matawalle kenan 2023, din tsohon gwamna za mu kira shi.
Oh, tsohon har ya fara.
Ai tsohon gwamna sunan Matawalle, saboda shi ne ya makan shi kirari, ya ce idan ya ci amanan jam'iyyar PDP, abin da yake nema duniya da lahira kada Allah ya bashi. Wannan ya faɗa, bidiyo na nan yana yawo, kowa ya gani. Saboda haka mu yanzu ya riga ya yanke ma kanshi hukunci na rayuwar shi na duniya da lahira tsakanin shi da Allah, domin PDP ta mai riga, ita ta mai wando, kuma ya zo ci amananta. Saboda haka hukunci na bakin shi kamar yadda shi ya faɗa.
Ba gani ya haka din ne saboda maslaha na 'yan jihar?
A'a, matsala ta 'yan jiha, in ka bi ra'ayinsa ma ba sa bukatan shi a shugabanci.
To, bai iya ba.
Dauda Lawal Dare, kamar yadda kake magana, in za a zo a buga zaɓe so 100, wanda ya zo ya jayayya da shi a primary election, ina jin shine Shehu ba kauye ne ko something like that sunan shi manta, zai sake buga shi a ƙasa so 100, saboda akwai bambancin su kamar sama da ƙasa ne. Sannan gwamnan da ke kai yanzu ba ka haɗa shi da Dauda Lawal Dare. Akwai wani abu da yake faruwa, ai in ka tuna lokacin da manzo Allah ya yi Isra'i da Mi'rajin nan, ina jin cikin dare aka yi ta, kuma da ya je da mana da alheri, tsaraba mai kyau. Idan ka ɗauki Lailatul Qadari, ita ma wata dare ne mai albarka.
Kwarai.
Allah kuma ce ya yi mana dare ya zama mahuci ne a wurinmu, ya zama lokaci da za mu kwanta mu huta. To Dauda Lawal Dare ba ana maganan duhu ba, ana maganan dare. Ka ji alfanoni da alherin da ke kan dare ɗin nan da ake magana. Saboda haka gari zai waye, al'umman Zamfara su yi sabon ango, sannan ni'ima da alheri ya tabbata musu.
Wani ƙarfin gwiwa kake da shi har da kake kawo waɗannan ababe dangane da shi?
Ya gina masallatai, ya yi tituna, ya yi makarantu, ya gina asibitoci, scholarship, wa'innan abubuwa wanda ni ba dan jihar Zamfara bane.
Duk wanda ba shi da ma mukami a hannu.
Bai da mukami, bai nema baya wani, shi ɗan kasuwa ne, tsohon ma'aikacin gwamnati, kuma gogaggen ɗan siyasa. Saboda haka akwai bambanci tsakaninsu da wanda kawai shi dama ya ta zo mashi dare ɗaya, babu lissafi, babu hikiman ya zai yi ya taimaki al'umman shi ko ya gina. Saboda haka akwai bambanci tsakanin Dauda Lawal Dare da Matawalle. 12 na rana ina tabbatar maka Zamfara sun yi sabon ango. Saboda akwai bambanci tsakaninsu. Wato mutane suna mantawa da abin da ake kira alheri ne. Ka fahimci abin da yake nufi? Duk mutumin da ya kudurtan ma kanshi alheri ya san ci gaba, shi Dauda da muke magana shi ba yana magana neman kuɗi ba ne, ba zai zo gwamna ne dai nemi kuɗi ba, zai zo gwamna ne don ya ceci al'umman jihar Zamfara daga kuban da suke ciki.
Dama suna cikin wani
Suna cikin akuba. Domin wannan kashe-kashen da yunwa da talauci da damuwa da 'yan jihar Zamfara, idan da za a ce gwamnati ba za ta shigo ta zama kamar shi Daudan ya wuce makaɗi da rawa ba, har albashi zai iya biyan jihar Zamfara.
A yanzu?
A yanzu ma'aikatan jihar Zamfara bai da mukami zai iya biyan su albashi, saboda yana da rufin asiri da arzikin da zai iya wannan abu. To kada ya zo ya fara a ce a'a ya shiga hurumin gwamnati. Zai iya yi musu tituna fiye da wanda ma yake yanzu.
Saboda mai rufin asiri ne, mai arziki ne.
Na'am.
Shi ko wancan abin da ya kawo shi dama ya za a yi ne ya amfanar da kanshi. Domin in ka kalli irin ma'adanai da hanyoyin samun kuɗi da irin abubuwan da Zamfara take da shi, ya kamata ce ci gabanta ya fi haka. Saboda haka idan ka haɗa ayyuka wanda za a nuna maka yanzu wanda shi Dauda Lawal Dare ya yi ma al'umman Zamfara baya gwamnati, akwai bambanci ma da ayyukan da shi gwamnan da ke kai yake yi. Saboda haka akwai wani abu da Allah ya ije ma 'yan Zamfara.
Na'am, a baya ka ɗan yi maganan cewar akwai bita da kulli da hannu kuma ita jam'iyyar APC a jihar Zamfara da ake gani.
Yawwa, sau abin da ya sa muke wannan zargin, ai duk jihohin da kaga an yi primary election, me ya hujjar da suka kawo na soke zaɓe? Ai akwai dama yan antifati wanda su yan afasa ne kowa ya rasa, wanda suna da tsari da jam'iyyar da ke gwamnati, za su zo su zama tamfar kamar yan kwangilansu.
Na'am.
Ka gane abin da ko? To ta ƙarƙashin ƙasa za a dinga amfani da su su ɓata muku tsarin ku, su ɓata muku tafiyan su don buƙatan sai biya. Saboda haka su karan kansu wayannan tsoron Daudan suke ji, shi yasa ake tabbita da kullun ya za a yi zan ba shine dan takara ba. Ai shine kawai dalilin.
Na'am.
Ya za ya zama shi ma takara, domin idan shine dan takara gama ta riga ta gama, ya riga ya zama ɗan takarar gwamna. Wallahi tallahi na san idan duhu yayi dare yayi, Matawalle sai ran shi sai hankalin shi ya tashi. Da zarar ya ga duhu sai ya tana Dauda Lawal Dare.
To.
Dare na yi duk wannan da yake yi to ya shiga tashi hankali, saboda zai tuna Dauda Lawal Dare, ya san dare ya shiga, to ya tuna Dauda Lawal Dare, ya shiga damuwa.
To. Saboda dare ya shiga. Na'am.
Don haka ya san cewa bacci ya kare mishi kuma sai gari ya waye.
Na'am.
Ai ba su da kwanciyar hankali da an ce dare, ana faɗan dare. In ma kana so ka samu alheri wurin su, to kar ka faɗi dare a gaban su.
To.
Na'am.
Ai da ka je Zamfara wurin yan APC ka ce dare, wuta ya ƙare, sun shiga tashi hankali.
To.
Ka gane abin zan saboda haka Zamfara ba ta a tsarin PDP APC 2023.
Fa eh.
Tsari ne, gwamnati ne, zaɓin al'umman jam'iyya, al'umman jihar Zamfara shine PDP, kuma Dauda Lawal da shi da 'yan majalisar shi da gingimu da fitintunu da ke Zamfara, alfarma Annabi da Alkur'ani, Dauda na shiga mulki magana ya ƙare. 'Yan Zamfara za su samu sauƙi samu lafiya.
To amma idan ka duba za ka ga ita jam'iyyar PDP ma kamar yanzu za a iya cewa ba wani tasiri take sosai ba. Ko jihar Zamfaran idan ka shiga za ka ga ko ina dai kamar APC aka cika magana, kamar magoya bayan na APC sun fi yawa. Ta ya kake ganin har jam'iyyar PDP za ta iya doke APC ta wannan ɓangaren?
Akwai yiwuwan kiga duk inda kika bi kiga kaman postocinsu sun manna da sauransu, saboda su sun kware wurin iya propaganda.
Fastocin APC.
Saboda haka dan an ce muke an je wuri sun sa, ai shi mai abun faɗe baya faɗa. Duk abin da suke yi suna ƙirƙira ya za a yi fitina ne. Ki fahimci abin da nake nufi. Saboda haka maganan poster, tunda su suke da gwamnati, akwai inda za su yi limitin da za mu sa poster. Kada mu sa nan, kada mu sa nan. In mun sa ma ana zuwa a fasa a ɓata.
Na'am.
Dama su da haka suka zo gwamnati.
To.
Ka fahimci abin da ke nufi? Babu jihan da aka yi zaɓe APC ta zo gwamnati bata shiga da bala'i da masifa da fitina ba. Duk jihan da suka shiga wallahi sai an yi fitina da bala'i. Kuma duk tun da suka hau gwamnati ake yin bala'i da masifa, har yanzu ba a daina ba.
Subhanallah.
Duk jihar da suka shiga idan ka manna poster ko suka ganka da sticker na PDP za su
Wato dai da kana nufin ka ce da ƙarfa ƙarfa suke karɓan mulki kenan sunan jam'iyyar APC.
no da karfa karfa suke mulki ma. Da haka suka hau da fitina da bala'i, da haka suke tafiyar da gwamnatin da fitina da bala'i, da haka kuma za su kare da fitina da bala'i da masifa.
Ita APC.
Ita APC.
To baya ga jihar Zamfara mu dawo jihar Kaduna, shi ma Mr. Lar shi ma hakan ta faru da shi. Shi kuma me za ka iya cewa?
Shi maganar misala ai ta bayyana take, domin wanda yake taka da misala da ba dan PDP ba ne, dan APC ne.
To gunzugulun ta dabar daga Zamfara.
Daga dawowa ne, ai ba wai maganar jihar Zamfara nake maka, ina maka maganar jihar ƙasa ne gaba ɗaya.
Eh.
Duk inda PDP za ta yi motsi ba su bata ta sha ruwa ba. Kawai da yake dai Allah ne ke son jam'iyyan, Allah ke son 'yan Najeriya su dawo cikin hayyacinsu, shi yasa ya dawo musu jam'iyyar PDP su ci gaba da musu ayyuka da abubuwan alheri da suka saba. Saboda haka rigiman Kaduna ita ma the same thing. Kowa ya gani ya san dan takaran shi da daga APC yake ya dawo PDP. Ka gane misala shekara da shekaru yana wahala da mutane a jihar Kaduna wurin hidima. Ko yanzu da gwamna ya kori yara maganin karatu, ma'ana aka ƙara kuɗaɗe da sauransu, mutane nawa ya dinga biyan mu kuɗin makaranta? Ba fa 'yan zone ɗin shi ba, har da 'yan zone 1 inda na fito, ba wai central zone ba.
To amma Mai Nasara, ba ka ganin jihar Kaduna jiha ce wadda APC ta yi ƙarfi, ta yi ƙaurin suna ƙarƙashin jagorancin Malam Nasiru Rufai da ayyuka na kamfato na abubuwan demokuraɗiyya da mutanen jihar Kaduna suka amfana da shi, wanda ba ka ganin cewar tasirin PDP ma bai zai wata tasiri ba tunda matsayar Malam Nasiru Rufai yana nan yana busan iska a wannan jihar?
To ai shi dama El Rufa'i kaddara ta kawo shi mulki a jihar Kaduna, domin shi ma ba dan jam'iyyar APC ba ne, ya shiga gaɗa ne a gice.
Da aka zo aka yi taka-taka, Buhari ya zaƙe, ya kai mari, ya kai goro, ya ce shi El-Rufai yake so. Amma tsarin ainihin al'umman jihar Kaduna, 'ya'yan jam'iyyar APC ma ba Nasiru suke so ba, ba shi a tsarin su. Amma Buhari ya amfani da daman shi, ya musu karfa karfa, ya nuna musu El-Rufai yake so, aka kuma zaɓe shi. Yanzu ya zo Eh to, ya kawo abubuwan ci gaban makan shi.
Amma kuma ya kawo abubuwan ci gaba ai.
Shi al'amarin duniya din zaka yana so ka yi adalci ne.
Oh, ba mutanen jihar Kaduna ba?
A'a, ya kawo musu cikin kashi 100 ya kawo kashi 20, kashi 80 kuma ya amfani da kanshi. Ka gane abin da yake nufi?
To. Eh.
Ita shugabanci da tsari ana so ka yi ma mutane shugabanci da jagoranci daidai da abin da suke so ne a lokacinsu. Idan ka zo Abuja, ba sa buƙatan wutar lantarki, Allah ya ba su, ko babu NEPA za su tada janareto. In ka zo Abuja, tituna Allah ya ba su, yawanci ma a street ɗin da suke in gwamnati bata musu ba za su yi, duk masu arziki ne. In ka zo Abuja, ba sa buƙatan ka bi gida gida ka ce musu ga 10,000, 5,000 ku yi cefane, suna da rufin asirin su. Amma idan ka tafi gari kaman Zaria, kaman Kudan, kaman Soba, burinsu su ga wuta, burinsu su ga ruwa, burinsu su ga security, burinsu a buɗe musu hanyar da za su juya biyar da goma, inda hali ma a ƙara musu ƙarfi akan jari da sana'o'in da suke yi. Kaga akwai bambanci. So bai yiwuwa abin da za ka yi mutane Abuja ka ce shi za ka je ka yi mutanen Zaria, ba su kai wannan matsayin na wannan abin da za ka ce ka yi musu ba tukunna.
Na'am.
Yaro ne ke jin yunwa, sai baban shi ce a wannan kuɗin da nake da shi ba zan sai muku abincin sallah ba, zan muku ɗinkin sallah ne. Kaga ya zalunce su.
Ba su ci abinci ba za su kaya.
A za a sa riga, to ai sai su faɗi, rigan ma ba zai samu ba.
A mai nasara, idan na fassara maganan ka daidai, kana nufin cewa lokacin da shi Malam Nasiru Rufai yake minista a nan, wato birnin tarayya Abuja, ya yi ta rushe-rushe da wasu abubuwa, wanda kuma abin da ya a nan Abuja ba shi ne abin da yan Kaduna suke so, wanda kuma can ya je haka ya can ya je musu kaji, haka kake nufi?
Ba shi suke so ba. Abin da ya yi a Abuja shine ya je yana yi a Kaduna. Maganar rushe-rushe da maganar kori ma'aikata ma haka ina jin kila bai yi a nan ba. Ya kori mutane babu tsari, babu hikima. Abin da ake magana, duk wanda ka ga
To amma ba ka ganin ta fannin su koran nan gyara ne? Da in ka duba musamman an fi korafin ma na malaman makaranta, wanda kuma idan ka duba za ka ga malaman ai an tantance, an duba, an ga su kansu ilimin su bai kai su koyar ba ma.
To mu ba mu ce kada a kori malaman makaranta ba. Abin da muke magana shine duk wanda ka gan shi certificate ɗin nan, NCE ko B8 ya je yayi, kasan da ya je ya karatu. Bayan da za ka je ka sayi wannan takardan a kasuwa, ka je ka yi karatu ne daga firamare haka kai wannan matsayin da ka kai. To gatan da ya kamata a musu, da gwamnati na da faɗi, gwamnati mai alfarma ce, sai a ɗauke su a ce su je su koma su ƙara yin karatu. In kuma ana ganin ba su cancanta da wurin batun da suna da qualification ɗinsu, sai a canza musu wurin da za su yi aiki. Madadin su zama malaman makaranta, sai a ɗauke su a kai su wani wurin da za su yi aiki daidai iya basiransu da iliminsu. Kaga an taimake su. Amma koransu an ƙara buɗe ƙofan ta'addanci, an ƙara buɗe ƙofan ƙirƙiran wasu abu na fitintunu, domin yawancin su magidanta ne, suna da iyali.
Da kamuwa da cututtuka na hawan jini.
iri-iri duka zai same su. So da haka akwai rashin hikima na shugabanci. Duk wanda Allah ya bashi shugabanci ya bashi hikima ba, wallahi akwai sauran magana. Ko gidanka ne, idan aka waye gari kai ne mai gida, eh, da an shigo za a ce baban wani, baban wani, kaga kowa ya tabbatar gidanka ne, iyalinka ne. Amma aka same ka da rashin hikiman daidaitawa da haɗin kan iyalinka, ai ka fada jarabawa. To so da haka su mulkin ne suke so, amma babu hikima da bikira da za su iya shugabancin.
Na'am. Na'am.
Shine matsalar su. Yanzu ba gashi ya kawo mana ɗan takarar gwamna ba a Kaduna a APC?
Na'am.
Ya kawo abokin shi Uba Sani ya zo ya takarar gwamna.
Uba Sani.
To Uba Sanin, mu kalubalantar da muke mishi shine ai yana da ran shi da lafiyan shi aka kori mutane a aiki.
Na'am.
Wani gudunmawa ya bayar? Yana da ran shi da lafiyan shi issue na kidnapping ya dame mu a jihar Kaduna. Wani gudunmawa ya bayar? Yana da ran shi aka dinga rushe makarantu. Kafin ji abin da ke nufi, wani mataki gidajen mutane, wani mataki ya ɗauka akan wa'annan matsalolin?
A matsayinsa na ɗan majalisar dattijai.
Wanda yake da ambition da zai zo ya nemi takarar shugaban kasa ko ya gwamna a jihar Kaduna. To kaga wani abu ne wanda ya kamata mutane su gane, ba sai an faɗa musu ba, domin gwamna ya faɗa, ya ce duk abin da ya yi a jihar Kaduna da su Uba Sani suka yi. Saboda haka kaga ƙalubale ga mutanen jihar Kaduna. In sun je sun dangwala ma Uba Sani ƙuri'a, su san sun sake zaɓen Rufa'i ne a ɓoye. In ya musu daidai To Uba Sani zai dasa daga inda ya tsaya ne. In ya karkace musu, su san cewa su ma za su zaɓe shi, a karkace zai tafi da tafiyansu.
To baya kafin nan akwai mu duba mu ga ɗan takaranka na shugaban ƙasa, Alhaji Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, da irin ababe da har yanzu dai kusan siyasar ma bayan ka kalle ta bata da wani armashi, bata da komai, duk da ma da ya dawo daga ƙasar Amurka a yan kwanakin nan baya dan ɗauke wasu yan lokuta a can yana dan ganawa da wasu ababe dai makamantansu. Ya kake kallon karbuwarsa a Najeriya da kuma irin ababen ƙarfin gwiwan da kuke ganin cewa za ku iya samu, za ku iya cin mulki a shekarar 2020?
To ba ka san duk inda ka ga mai kyau za ka ga mara kyau a wurin. In ka da an ce maka malami, to in Allah da kila jahilai ya samu, sai a ce musu kamar ɗalibai.
Na'am.
In ka ga mai arziki, sai ka ji an ce akwai kuma talaka a wurin. Komi Allah ya yi kishiyanta.
Na'am.
Lafiya abokiyar rigimanta rashin lafiya.
Na'am.
Ka gane ko?
Mm.
Ita kuma ciki ba ta da abokin rigima, mu yake yunwa ba ta da abokin rigima, sai maganan ƙoshi, su ne suke kan kankan.
Na'am.
Bai yiwuwa ka kawo maganan Atiku baka kawo Tinubu ba.
To.
Saboda su ne waɗanda ake ganin zakakuran 'yan takara guda biyu tilo wanda za a fafata zaɓe a tsakaninsu. Sauran duk 'yan abiyar rima a sha kiɗa ne.
To hada Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a ciki?
A dukansu shi ma wannan shi mai kayan gwari kenan ko na Kano, kayan gwari dai.
To. Mai kayan marmari.
So da kasa yanzu duk wani abin da suke sa shi, duk in ka bar shi a rana ya kwana ɗaya biyu za ga ya riɓe. So da haka ba su yi sa'a ma logo ba, kamar APC ne ai, tunda suka ɗauko tsintsiyan nan kowa ya san fitina ya zo.
Subhana.
Ita tsintsiya na samun ta wurin share kashi, share amai, share bola da sauransu, sai suka ɗauko logonta. Idan ka ɗauko lema, ita kuma za a ganta ko a Saudi ita ne ake tanti da ita.
Eh. Na'am.
Ita ce wanda za ga an ɗauko ta an sa irin mutum yana jin ruwa ya shiga, in rana ya same ka ka makale.
Na'am. Eh.
Kaga mu muka ɗauko tsari mai kyau. Sai ka ce wurin na yara muku ɗan yi tanti ko lema a yi sallah.
Na'am.
Duk cikin su ba wanda suke da logo mai ma'ana wanda yake amfani a gida da masallaci da duk wurin wani tsafta irin jam'iyyar PDP.
Irin naku. To.
Ka gane abin ko? To saboda haka ka kira su kayan gwari, ko sun ki ko sun so, haka tsarin su yake.
Mm.
In kuma sun ce mu ije leman ya kwana ɗaya ko biyu, sannan mu mun bar su ma da kayan gwarin su bar shi ya wata in ya isa, ba zai yiwu ba, zai riɓe ya zama abun nan. Saboda haka Rabiu Musa Kwankwaso in yayi sa'a kila Kano iyakar ta kenan. In yayi sa'a shi ma sai an kai ruwa rana.
Mm.
Mu a nan muka ije shi.
To.
Shi maganan Bola Tinubu da maganan Atiku akwai bambanci a tsakaninsu.
Mm.
Saboda me? Bola Tinubu mutum ne wanda yake
Ina ga kafin ka ba mu bambancin nan, bari mu je mu ɗan numfasa, in muka dawo sai ka riƙe daga inda ka tsaya.
To alhamdulillah.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu. Kuna jin inda tattaunawar tamu take kasancewa. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari ya Waye. Muna fatan dai kuna biye da mu. Yanzu kuma shirin zai dora daga inda ya tsaya. Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To wannan haka yake, barkamu da dawowa ta cikin shirin Afirka Gari ya wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga birnin tarayya Abuja, inda muke cikin shirin zagaye na wato na ƙarshe, tattauna da bako, inda har muka tattauna da ɗan wani lokaci, muka je muka ɗan numfasa muka dawo. To muna tare da ya tattauna, muna tare da shi wato Honorable wato Sani Ibrahim Mai Nasara Zaria, wanda ke kuma shugabar wato ƙungiyar yara na jam'iyyar PDP na ƙasa. To a Honorable, barkamu da dawa.
Barkamu dai.
To alhamdulillah, kafin mu tafi.
Gyara Yara matasa.
Ok, matasa.
Eh, Matasa na ƙasa.
na'am. To ƙungiyar matasan PDP.
Yara ba su isa zaɓe ba.
Lallai, to muna godiya. A to kafin mu tafi, ka fara maganan dai wato bambancin da yake tsakanin Tinubu da kuma Atiku Abubakar.
Wato abin da nake so 'yan Najeriya su gane, wato ni duk a maganganu ban cika son zaƙiya wurin tona aibin wani ba, saboda kowane ɗan adam tare yake, bai cika goma ba. Amma abin da ya bayyana zahiri dole a yi magana a kan shi, ba don kuma ba, saboda wani cutan in ka batta a jikinka ba ka yi magana ba, zai cutar da kai, ya cutar da al'umma ne. Mu abin da muke faɗa ma 'yan Najeriya yanzu, alhamdulillahi, Buhari ya zo ya yi mulki, ya kuma zo da nashi aƙidan. Babban burin Buhari, muna taya shi murna, burin shi da ya zo da ita shine a kira shugaban Najeriya ya yawo a jirgi, ya yi nan, ya yi can, ya yi nan, bukatan shi ya biya, an kira shi shugaba, ya zo a soja ya gallaza, ya dawo a farar hula ya gallaza, burin shi ya cika. Saboda haka babban addu'an mu da abin da muke mushi fata, abin da ya ma 'yan Najeriya Allah ya mushi. Wannan shine babban addu'an mu da gwamnatin Buhari.
Duk da irin tarin ayyukan da shugaban kasa Muhammadu Buhari.
Bari in kai ka, ai in ma kana son mai yake da suna APC ne, kai ma naka dai a nan amin zaka ce. Abin da ya mana duniya da lahira Allah ya mashi. In kana tare da shi da masoyan shi, sai ka ce amin yanzu, mala'iku su rubuta ka zama su zama shaida. Kai ma in kana ciki ne, ni nawa ido.
Wannan kan ra'ayinka ne.
Ra'ayina ne, amma dai na faɗa mishi. Saboda haka duk wanda ke da Buhari da al'umman shi da duk wanda suka yarda da mulkin da yake yi, mun roki Allah, abin da suka yi mana Allah ka yi musu ranar alkiyama.
To.
Mu addu'an da muke nan, mu dai mun faɗa, in sun yi da kyau Allah ka yi musu da kyau, in sun cutar da mu Allah ka saka mana.
Na'am. Ba ku yafe musu ba?
Abin da muke faɗa kenan. Ka san akwai sakayya ta alheri da kuma aka san haka. To mun bar su da mai rumfa ba dogara, saboda abubuwan da suka yi a Najeriya. Mu da sun taimake mu sun bar mana Najeriya a inda suka ganta, wallahi da mun gode musu. Amma suka canza ta daga inda suka ganta, suka sake auna ta a cikin wani kwazazzabo da fito da ita sai dai Allah.
Ta duk wannan matsalolin suna cewa sun gado ne daga wajen ku.
Mu ba mu ki ba.
Yauwa, daga jam'iyyar ta PDP.
To a shine kuskuren da suke yi. In kana bibiyan kamfen da suke yi, abin da suke faɗi, PDP ta ɓata ƙasa, mu za mu zo mu gyara, shine kalmar su.
A shekarar 2014 kenan.
19.
Na'am.
2015, amin.
15.
Wannan shine abin da suka yi kamfen da shi. Shin sun gyara ko sun ƙara ɓatawa? Kaga amsa na bakin 'yan Najeriya. Saboda haka haka muke musu awo da mudun da suka auna mu da shi muke auna su. Yanzu hukunci ya riƙe tsakanin 'yan Najeriya da kuma gwamnatin APC ta Buhari. In ta ci gaba da muku daidai, tun a 2019 Allah ya gwada mu Najeriya, ban faɗi ba Buhari mulkin nan dan ba na son shi ba. Na ki ba shi mulki ne saboda ba alheri ba ne a wurinku. 'Yan Najeriya suka ƙi yarda, suka sake ba Buhari ƙuri'a. Ka fahimci wannan magana da kyau. Saboda haka Allah ya ce ga ku gashi, kuma ga ku gashi, gashi ana ji a jika. Ɗan da ke ciki yana baƙin cikin a haife shi ma lokacin Buhari.
To.
Ya ɗan da ke ciki yanzu A wajen scanning ana gani.
A wajen scanning kenan.
Ana
Ɗan da ke ciki, saboda ya san zai zo a wani irin yanayi, dama dama wanda suka zo a ƙarshen tenuwan, irin 'yan wannan watan Disamba, Januwari, su a musu barka, ba za su fuskanci kalubalen ba.
To fa.
Ki fahimci wannan magana. Balantana kuma mu masu nema mu kai gida a ci abinci, an rasa aure, an rasa zumunci, an rasa ilimi, an rasa tsaro da a wannan gwamnati, saboda babu ya kira banda bala'i da masifa. Kullum wani ne ke haifan wani. To in dawo muka maganan dan takara da ya kawo.
Eh, a gurguje saboda ma lokaci yana ta rarawa. Ka san fa ita jam'iyyar kunan tana tare da tarin matsaloli, matsalolin ma na cikin gida, wanda kaga ga Wike nan wanda ya zamo wato gagara badau Na ɓangare abin shafi duk wani rikici na jam'iyyar PDP, wanda kuma ya jagoranci wasu, yana ganin cewa a ɓangaren sa cewa tun da ya rasa wato zama wato dan takarar shugaban kasa jam'iyyar ku ta PDP, yake ta kunno kai, wannan kaza, wannan kaza, yau a ce wannan, gobe kaza.
Na fahimta.
Amma da yanzu babbar abin da ya dame shine ya ce lalle sai Iyorchia Ayu ya sauka, shugaban jam'iyyar PDP ya sauka da kan kujeransa. Hujjarsa kuma shine, dalilinsa shine bai zai yi a ce dan takarar shugaban kasa daga arewa ba, sannan kuma a ce shugaban jam'iyyar shi ma daga arewacin Najeriya da dai makamantansu. Ba gani wannan haka ƙalubale na gare ku?
To yanzu cikin sakan ɗaya biyu, kamar yadda kai magana saboda lokaci, wancan tafiya dan kai karke kafin dawo wannan tambayar da kai mun, mu yanzu kowa ya fahimci inda abubuwa ke tafiya tsakanin wanda ke kai da wanda ya kawo. Ka fahimci wannan maganan ko? An kawo mana yanzu wanda suke ganin zai gaji Buhari ne a ɓangaren tunaninsu.
Zai daura kuma akan inda Buhari
zai dora akan Buhari ya tsaya. Saboda haka wannan mun bar ma 'yan Najeriya hukunci.
Me kake nufi kenan?
Yawa, sun kawo mana mai tangal-tangal ba Tinubu. A maganan da ake yi, duk yau rabin gwamnatin Buhari Tinubu ya kawo su, daga BP, daga speaker, daga senate president da shugaban kasan, duka wannan makogaran gwamnatin Najeriya shi ya kawo su. Ya faɗa har ya musu gori kafin a ba shi kujerar nan. Ka fahimci wannan magana? Saboda haka halin da arewa take ciki, ina Tinubu? Tunda Najeriya yake so ya mulki kuma yana da ambition din, menene ya muna na taimaka mana da tsawatawa a fidda arewa daga halin da take ciki? Me yayi? Kaga bai komai ba. Yankin shi ya sani, yankin shi ya gina, maganin tituna, maganin port, a buɗe hanya, sauransu, wannan nashi ne. To wannan kenan. Yan Najeriya su gane cewa ba Najeriya yake magana ba, yana maganan yankin Yarbawa ne. Don haka hukunci ya rage wurin 'yan Najeriya su ɗauka matsaya. Idan ka dawo maganar rigiman Wike, kullum ina wannan magana, ina kalubalantar shugabanninmu na arewa saboda mun Na jam'iyyar PDP da APC duka.
abin da jam'iyyar PDP?
Zan zo ma wurin. Mu abin da muka kware, Haji Alfata, shine mu sa manyan riga, mu hau motoci da babban gida, a taru ana ce muka yallaɓe, ranka yadda ana maka fada. Mu shi muka iya, kuma fadan ma ba za ka yi abin da ya kamata ba. Matsalar mu kenan. In ban da lalacewan 'yan arewa, ban ce maka duka ba, wasu daga cikinsu, yaushe za ku bari duk wani hidindimu na jam'iyya a ce Wike na ɗaukan kuɗin shi yana yin ma jam'iyya hidima? Gwamnoni ne fa daga arewa suke zuwa wurin Wike suna karɓan kuɗi. Ka fahimci abin da nake nufi? Gwamnoni ne suke tashi daga arewa su je. Gwamnonin APC ne wasu daga ciki suna bi suna ma Tinubu bambadanci, yana kwasan dukiya yana ba su. Ki fahimci abin da nake nufi? Mu muna da wayo. Abin da muka kware shine mu tara ma 'ya'yanmu dukiya, mu sai musu gidaje, mu ba su motoci, mu kai su waje su karatu. Amma 'ya'yan talakawa da 'ya'yan dangi da makota ba mu damu mu taimake su ba. Su wa'incan ka duba, ai idan baki ya ci ido kunya yake ji. Amfanin da su kamar shi Tinubu, abin da ya kawo shi tafiyan, kuɗin shi da daman shi da yi hidima ya musu, biki suka maida. Gwamnonin arewa da suka yi mishi yaƙi, wallahi biki suka maida, saboda sun san hidimar da ya musu. Wayanda suka fito yawanci suke son su sun ƙi yin hidima. Wike da same haka yake ɗaukan dukiyar shi yana abin nan. Manyan mu na arewa, ban ce maka dukansu ba, ai lokacin ya zo yana rigima da tsohon gwamnan Neja, sai aka ɗauka kamar wata personal interest ne na shi, kamar Mu'azu Babangida Aliyu yasa suke rigima, aka ƙyale shi. Yau ba gashi ya zo ya diran kowa ba. Su zauna su buɗe ƙofa su ga talakawa, a yi maganar siyasa, abin da ya shafi ₦5, ₦10 a hidiman ya gagare su, ba sa iya zama su hidimta mutanen. Sun bashi ya zama kamar sun mai da shi suna mishi kallon biri, shi yana musu kallon ayaba. Saboda haka yanzu ya dawo da neman biyan bukatan shi saboda abubuwan da ya yi, shi yasa yake wannan magana. Sauran gwamnonin da mutanen da suka nema a PDP, me yasa ba su zake suna irin rashin kunyan da Wike yake ba? Saboda sun san ba su yi abin da yake ba. Don haka sakacin namu ne na an arewa. Amfanin nema samu, amfanin samu huce takaici. Ku kuka gina jam'iyyar nan, ku kuka kawo ta Najeriya, amma wai sai ku bari hidimar da za a yi mata ta ci gaba tafiya da ranta, sai ku kuma ku naɗa hannunku sai ku bar shi. Saboda haka ni ina jingina matsalan Wike daga sakacin shugabanninmu na PDP a arewa. Ban ce muka duka ba, akwai masu kishi a cikin su wanda yake suna zaunawa su ga talakawa, su ga 'yan siyasan, su tattauna da su. Saboda haka dole ne ya yi abin da ya ga dama, saboda an bashi dama. Yanzu ba gashi ba, wa'inda ya ba kuɗin da abubuwan da ya ma jam'iyyar yana ta gori, ko ba ka je yana gori, yana complain, ya kashe kaza, ya kashe kaza, inda bai ya isa ya fada. Za a zo a yi ne, mu uku nan mun haɗu za mu kafa abu, to kawo ₦10, ni in kawo ₦20, kai ke da kika fi mu ƙarfi kawo ₦100. Ai da bambanci ki zo ki ce ke ne kika ba da wannan ₦100 bin keke kaɗai. To matsalan da muka samu kenan arewa, kuma idan ba mu gyara haka ba, wallahi za mu yi ta tafiya ne muna ba su dama suna cin mutuncin mu. Kuma Allah ne ya taimake mu, Tambuwal ya zurfin tunani ya tsallake ce Atiku zo ka dafa. Wallahi da Wiken zai ɗauki kujeran, kuma da mun gane ba mu da wayo.
Saboda mun saki kan ba mu tsari, yaran da za su taso su zama wani abun su gina siyasan ba a son su, ba a ba su dama. An mai da ku matasa kawai yan maula, yan kuje a baku ₦5, ₦10, ba abin da ake tsinana wa matasa na abin da ya kamata. Alhamdulillah, dan takararmu da ya zo ya ce kusan kashi 40 Atiku Abubakar matasan zai ba wa shugabanci a ƙasa, kuma idan ya gama mulkin shi, in Allah ya ara mana rai da lafiya, zai ɗauka ne ba matasa. Kaga yana da niyyar yayi da matasan. Kuma Atiku Abubakar da muke magana ba zai zo maganan gwamnati don ya gina kanshi ba ne. In ka duba shekarun shi, Allah na tuba, yanzu a shekarun Atiku in dai bai fara tunanin ya zai gyara lahiran shi ba, ai ba zai fara tunanin kuma ya zai sake buɗe sabuwar rayuwar duniya ba. Atiku ba zai wannan ba. Rufin asiri da arzikin da ya bashi da irin abin da ya mallaka, ya gode ma Allah. Yanzu kaga tsohon custom ne, kaga ma'aikacin gwamnati kenan, kuma tsohon ɗan kasuwa, sannan tsohon ɗan siyasa. To duk ƙofofin nan ya san su. Burin shi da niyyar shi ya zai yi ya zo ya fidda Najeriya daga cikin akuba da kuncin da take ciki, ba maganar neman kuɗi ko na ba. So da haka 'yan Najeriya muna ba su shawara, duk da yake sun fahimci inda gaskiya take yanzu, mu tsaya mu ba wa Atiku goyon baya, sannan mu bi shi da addu'a. Saboda wayan shi ko ƙarfin shi ko hikimar shi ba zai kai mu ga nasarar abin da muke so kai ba. Mu tsaya mu taya shi addu'a, mu zaɓe shi, kuma mu bi shi da addu'a. Kada mu yi irin na wancan na dole sai shi ko a mutu, ko Buhari ko kare ko kare aka yi. Ba wannan kalma ya kamata mu dinga faɗa ma Allah ba. Shi Allah ba a mishi gatsi. Saboda haka abin da muke fata 'yan Najeriya su tsaya su bawa jam'iyyar PDP goyon baya da gudunmuwa, sannan su bi mu da addu'a mu ci gaba da ayyuka alherin da muka saba.
To Honorable, muna godiya. Ga shi ka kwararo bayanai, ga kuma lokaci ya halinsa. Ina ganin alabashi da muka samu wani lokaci ko a shirinmu na siyasa ne sai mu saka ka, saboda kasancewar na ga akwai ababen faɗa da yawa a siyasance a waya ɓangaren ka. Muna godiya da lokacin ka da ka ba mu. Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai je inda tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda ya zo kai tsaye a yau safiyar ta Litinin. Kuma duka duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fatah Hassan Amadu da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma bakon namu da kuka gamu tare da shi, Honorable Sani Ibrahim Mai Nasara, wato Zaria, wanda yake kuma shine shugaban wato muryar matasan wato jam'iyyar PDP na ƙasa. A madadin waɗanda suka dafa muku shirin ya zo muku, wato shine akwai Mr Daniel da ya tace mana shirin, sai kuma Mr Alex da ya lura mana da kyamara, sai kuma Tayar da zai naɗa mana shirin a faifai domin maimacin shirin. Tare da fatan za mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 7 domin ganin wani sabon shirin. A dukan ku da kasance da akwatin talabijin ɗin kan tashar nan ta wato Kaftan TV Hausa. Da fatan za mu wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.